'Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon nan. A yau za mu yi bayani akan yadda za ka samu 100 gig, ma'ana storage, 100 gig storage free akan wayarka ta Android. Amma kafin mu shiga cikin darasin, ɗan uwa, in dai yau ne zuwanka na farko, ka taimaka ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin sanar da kai duk lokacin da ka ɗora wani sabon bidiyo makamancin wannan domin ka zo ka kalla ya amfane ka, ka samu amfanin da yake cikin wannan bidiyo. To mu je zuwa cikin bidiyon kai tsaye. Da farko dai za ka zo Play Store ne ka shiga kamar haka, sannan sai ka yi searching na Degoo. Degoo. Gashi nan kana gani, Degoo 100 gig free storage, sai ka danna kamar haka. Kamar yadda kake gani, za ka ga wannan application ɗin MB sa bai wuce 28 ba, sannan mutane wajen miliyan 10 sun ɗauko shi. To sai ka danna install, sai ka ɗan jira shi yayi installing, sai ka ɗan bashi lokaci yayi installing. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya fara installing, to sai mu ɗan jira shi kamar haka. Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya gama downloading, yana installing ɗin application ɗin. Yanzu yana gama, za mu shiga cikin application ɗin kai tsaye. Kuma shi wannan application ɗin, abin da zai burge ka da shi, application ɗin na kuɗi ne amma za ka iya amfani da shi a kyauta ba tare da ka biya ba. Yauwa, to yanzu bara mu shiga ciki sai ka gani. Yauwa, yanzu gashi mun shigo cikin application ɗin, yana tambayan ka ka yi login ko sign up ko sign with Google. To yanzu bara muyi sign with Google, sai ka danna haka. Amma iya abin da kake so, sai ka danna email ɗin da kake so ya hau kan memory naka, sai ka jira shi kamar haka ya gama downloading. Yauwa, yanzu gashi nan ya gama wannan, sai ce gashi nan yana tambaya "Start uploading my photo", ma'ana ya fara ɗauko hotunan ka ya ajiye a kansa. Sai ka yi skipping, sai ka zo nan, gashi nan in bidiyo kake so ka ajiye, in photo, in document, in music. To yanzu bara mu fara gwadawa da hoto. Sai ka yi haka, sai ba zai ce allow, sai ka yi allow. Gashi nan a yana kan wannan ne, yana kan WiFi only. Sai ka zo ka cire wannan WiFi only ɗin nan, sai ka dawo, ka dawo. To yanzu zai yi uploading ɗin hotunan da kake da su a kan sashi application ɗin kenan. Sai ka ɗan jira a yayin da yake uploading ɗin hotunan ka, in ma hoto ne ko bidiyo ko waƙa. Gashi nan yana uploading. Gashi nan yana uploading. Yanzu bara mu shiga nan. Yanzu ga gallery ɗinka a nan, sai ka shiga kamar haka. To yanzu ka ga duk wani hoto da yake kan wayata ya riga ya ɗauko shi, yanzu yana nan. Kuma shi wannan abin da zai burge ka da shi, application ne wanda in yanzu ka cire shi da in yanzu ka siyi wata wayar da ka sa email ɗin da ka buɗe Ka yi amfani da shi a can ka ɗora komai. Kana hawa ka sa email ɗin ka sa password ɗinka, komai zai dawo akan sabuwar wayarka. Yanzu kun ga abin da na yi amfani da shi, abin da hotona ya ci 56.30 MB a cikin 100 gig. Ka gani? Yauwa, to wannan shine. Sannan kuma kamar yadda muka muku bayani, application ɗin na kuɗi ne. In kana so ya ƙaru, za ka zo ka siyi adadin wanda kake so ka ƙara. In kana so ka ƙara space ɗin storage ɗin in ya ma kaɗan, sai ka ƙara. Sannan kuma idan ka yi inviting ɗin friends ɗinka, za a baka 5 gig storage a kowane aboki ɗaya da ka gayyata ya ɗauko wannan application ɗin nasu. To masha Allah, wannan shine ƙarshen wannan bidiyon. Da fatan an fahimta kuma an samu amfanin da yake cikin wannan. Na san wannan application ne wanda yake da matuƙar amfani a wurin mutane a yanzu. Saboda za ka iya ɗora komai naka kuma ka cire shi a kan wayarka ba tare da kuma ka rasa shi ba. Kuma duk lokacin da kake son shi ya koma kan wayarka, za ka iya zuwa ka sake ka mayar da shi kan wayarka. Masha Allah. To sai mun haɗu a wani saken bidiyo.